Farko, barrun taqiyyun karimun ala Allah. Barrun, mutumin da yake biyayya ga Allah, yake da'a ga Allah, yake girmama Allah, yake mutunta Allah, yake bin addinin Allah. Taqiyyun, mai tsoron Allah, mai taka tsantsan da lamarin Allah, mai kaucewa saban Allah. Wannan shine mutum na farko. Karimun ala Allah, irin wannan mutumin yana da karamci a gurin Allah subhanahu wata'ala, in ji manzon Allah. Annasu rajulan, mutane kashi biyu ne: barrun taqiyyun karimun ala Allah, mutumin da yake da da'a ga Allah, yake da tsoron Allah, yake kuma da mutunci a wurin Allah subhanahu wata'ala. Mutum na biyu, manzon Allah ya ce wa fajiru shaqiyyun hayyun anillahi ala Allah, na'uzu billahi min hadhihi sifat. Allah ya tsare mu daga irin waɗannan sifofi.
Manzon Allah ya ce wa fajirun, da kuma fajiri, mutumin banza, shaqiyun, shaqiyin mutum, ba mutumin arziki ba, hayyinun ala Allah, wulaƙantacce a gurin Allah. Don haka kenan in kaga kana da wata kima, to kawai ka ba Allah ne. Idan ku kaga ka wulaƙanta, to wallahi ka watsar da Allah ne. Shine abin da annabi ke ƙoƙarin gaya wa mutane. Darajarka da ƙimarka ba ta da alaƙa da hasken fatarka, ba ta da alaƙa da matsayinka a da shi a ba
Allah ya faɗa mana ya sake cewa wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyinsa, khalqus samawati wal ard, halittar sammai da kasai da Allah yayi, wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum, da kuma bambancin harsunanku da bambancin launin fatar. Ba dalili ba ne da zai sa in dinga jin wane yafi wane ko wane ko shi ne. In dai muna da girma da addini a cikinmu, to bai kamata mu dinga ɗaukar wannan a cikin al'amuran addini da rayuwarmu ba. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ja hankalinmu da wannan aya cewa yana daga cikin ayoyin
Sarki ya halitta sammai da kasai, sannan kuma ya sassaɓa harsunanmu da kuma ainihin
launukan fatarmu. Shi yasa manzon Allah a wata ruwaya ya sake cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, kullukum min adam, gaba ɗayan ku daga annabi Adam kuke. Wa Adamu khuliqa min turab, annabi Adam an halicce shi ne daga ƙasa. La fadla ala al-arabi ala ajami, ba wani fifiko tsakanin balarabe da kuma bakar fata. Wala al-ajami ala al-arabi, haka kuma ba bambanci tsakanin bakar fata ya dinga ganin yafi balarabe daraja. Wala al-abyad ala al-aswadi, ba bambanci da fifiko tsakanin farar fata da bakar fata. Walal aswad alal abyad, haka kuma bakar fata bai kamata ya dinga nuna fifiko da kabilanci akan farar fata ba, illa bittaqwa. Annabi Muhammadu ya ce sai idan yana da tsoron Allah. Tsoron Allah shi kadai ne abin bugar ƙirji, abin nuna isa, abin nuna fifiko in kana da shi. Nan ma kuma ba kai zaka tabbatarwa da kanka ba, Allah ne zai yadda kana da tsoron shi. Saboda haka kabilanci jama'a, da karaminsa da babbansa, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama gaba ɗaya ya rusa shi. Yasa wata rana sahabbai suka dinga miƙewa gaban manzon Allah suna alfahari. Wannan ya miƙe ya ce sai ni wane ɗan gidan wane, babana ma shine shugaban bautar gumakar garinmu. Wannan ya miƙe ya ce sai ni wane ɗan gidan wane, babana shine shugaban bautar tsumburbura a garinmu.
Wannan ya miƙe ya ce kaza, sai manzon Allah ya miƙe ya ce ban ga dalilin da zai sa wasu su dinga alfahari da wasu iyayen da tuntuni sun riga sun zama gumaguman wutar jahannama ba. Annabi Muhammadu ya gaya musu, ya ce mutanen da suka mutu a jahiliya ba addini a cikinsu, ban ga dalilin da zai sa ka zo kana alfahari da su ba. Salmanul Farisi, Salmanul Khair ibnul Islam, shi da ya miƙe sai ya ce abil islam laysa li aban siwahu idza iftakharu bi qaisin aw tamimin. Yace abil islam, ni babana shine addinin musulunci, laysa li aban siwahu, ba ni da wani uba da ya wuce addinin Allah. Yace domin babu abin da ba a yi ba na taɓargaza a garinmu, iyayenmu ba abin da ba su yi ba na ƙin Allah da watsar da addini da bautar abubuwan da ba Allah ba, don haka ni ba zan jingina kaina zuwa gare su ba. Wanda ya min gata a duniya shine addinin Allah, addinin musulunci. Abil islam laysa li aban siwahu. Yace idza iftakharu bi qais, idan mutane suka tahi suna alfahari da kabilar su ta Qaisu, aw Tamimin, ko kuma suka tahi suna alfahari da kabilar Tamim, ya ce ni ba da wannan zan yi alfahari ba, da musulunci na zan yi alfahari. Saboda haka kabilanci jama'a bala'i ne. Annabi ya rusa shi, manzon Allah ya rusa shi, musulunci ya wargaza shi, ya lalata shi. Amma tare da wannan, ya ku yawoyin Allah, ya ku ƴan uwana masu albarka, muna ganin irin yadda ake amfani da kabilanci a ƙasar nan ake kashe bayin Allah. Tare da cewa wannan abun musulunci ya wargaza shi baki ɗaya. Ko wata ɗaya bai yi ba, aka samu wasu daga cikin gwamnonin ƙasar nan, musamman mutanen ɓangaren arewaci, suka fito suka yi furuci wanda yake da ma'anar tada hankalin jama'a da haɗa rikici a cikin ƙasa. Mutanen kudanci, afuwan, mutanen kudancin ƙasar nan, wasu daga cikin gwamnonin kudancin ƙasar nan suka fito suka yi irin waɗannan furuci, wanda daga cikin furucin akwai waɗanda suka fito suka nuna dole ƙabilar Fulani ta bar yankinsu gaba ɗaya, har ma suka ba su deadline na su bar gurin, kuma suka bayyana cewa idan ba su bar gurin ba to babu abin da ba zai samu waɗannan ƙabilu na Fulani a wannan guri ba. Sannan aka samu wasu daga cikin tsageru irin Sunday Obobo, wanda ya fito ƙarara ya baya wa duniya kaf cewa zai yaƙi ƙabilar Fulani ƙarara, kuma ya kira taro akan a tara mishi kuɗi don ya declaring wannan yaƙin, kuma aka taro aka tara mishi. Wasu suka fito suka nuna wannan fa rikici ne, tada hankalin ƙasa ne, ya kamata a kama wannan mutumin. Amma aka fito daga fadar shugaban ƙasa da wasu gurare aka nuna cewa bai kamata a kama shi ba, saboda wasu dalilai waɗanda ba dalilai ba. A dalilin waɗannan abubuwa mun ga abubuwan da suka faru a sati ɗaya zuwa biyu da suka wuce, na tada hankalin da al'ummar Hausawa da Fulani da aka yi a waɗannan yankuna, da yadda aka dinga kashe su. Sannan abin takaici da mamaki, ana ɗaukar bidiyo ana yaɗa wa duniya cewa mun kashe kuma mun ƙona duk abin da kuka ga dama ku yi. Wannan shine ma'anar abin da suke bayyanawa. Mun kashe, mun ƙona dukiyar, mun ma banka musu wuta. Akwai waɗanda wallahi na ga bidiyon su da ransu suna mutsutsukuwa a ƙasa, ba su ƙarasa mutuwa ba, suka barbaɗa musu fetur suka danna musu wuta. Da idona na ga wannan. Da ransu an daddatsa su, jini na zuba a jikinsu, ba su ƙarasa mutuwa ba, mutanen nan suka ɗebi fetur suka rarraɗa akan mutanen nan suka danna musu wuta. A ƙasar nan ake wannan abun, kuma da sunan ƙabilanci. Babu wata ƙabila da ba mutumin banza a cikinta, ba mutumin kirki a cikinta. Mu ba mu ce Fulani dukkaninsu mutanen kirki ba ne, mun sani akwai waɗanda ba su da kirki. Daga cikinsu an samu kidnappers, daga cikinsu an samu kaza, amma wannan ba dalili ba ne da zai sa a yi declaring yaƙi a kansu. Ba dalili ba ne. Domin a lokacin da kuke nuna cewa su ɗin nan mutanen banza ne, yo ku ba mutanen banza a cikinku? Su waye ne ma suka cinnanta irin wannan masifar da irin wannan tashin hankalin a Najeriya in ba ku ba? Ko kun ɗauka mun manta da ƙungiyoyin OPC da ƙungiyar Afenifere, waɗanda sun yi ƙaurin suna shekaru 30 zuwa yau suna kashe mutane suna ƙona su? Duk wannan an manta da shi, yanzu ne aka gana Fulani ba mutanen da za a zauna da su ba ne? Ba wata ƙabila da ba mutumin banza. Shi yasa a ƙa'idar Allah, Allah baya kwandemin mutane gabaki ɗaya, Sai dai ya zaɓi waɗanda suke mutanen banza a cikinsu ya condemning ɗinsu. Allah ya ce, lu'inal ladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam. Allah ya tsine wa kafirai, amma sai ya ce min bani Isra'ila, daga cikin banu Isra'il. Ashe kenan ba dukkanin banu Isra'ila ne mutanen banza ba. Lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa ibn Maryam, akan harshen Annabi Dawuda da Isa dan Maryam. Me dalili? Allah ya ce kanu la yatanahawna an munkarin fa'aluhu. Kuma wannan dalilin Allah madaukakin sarki ya yabi wani daga cikin banu Isra'il din, yace qul in kana min indillahi wa kafartum bihi, qul in kana min indillahi wa kafartum bihi wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum. Idan wannan littafin daga gurin Allah yake, ko wannan manzo, ko wannan addini daga gurin Allah yake, amma ku kuka kafirce masa, to ai ga wannan yazo ya bada shaida akan addinin, kuma yana cikin banu Isra'il. Shine Abdullahi dan Salam, yazo ya gaskata da addinin musulunci tare da cikin bani Isra'ila. Ashe kenan bai yiwuwa ka tattara wasu mutane ka ce duk mutanen banza ne. Babu shakka ba mu ce duk iya kabilar Fulani mutanen kirki bane, akwai na banza a cikin su, amma wannan ba dalili bane na a yaƙe su. Kuma wannan abun yau inda wani ne individual mutum ya zo ya irin wannan furucin a ƙasan nan, wanda wannan har ya haifar da wannan faɗan da ake yi, wallahi tallahi da tuni ya jima a ɗaure, idan ma ba a ga bayansa ko aka yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai ko kisa ba. Amma waɗanda suka yi wannan maganganun na har yanzu suna nan suna yawo a cikinmu, babu abin da gwamnati ta iya yi a kansu, saboda su shafaffu ne da mai, su suna da bakin da za su yi kowanne irin furuci na tada hankali kuma su zauna lafiya, amma kai baka isa kai magana ba. Wannan wani irin zalunci ne? Kuna gani ana kashe bayan Allah, ba za ku iya ɗaukar mataki ba? Tun lokacin da aka yi wannan furucin, sanda muka fitar da video clips, muka ja hankalin gwamnati cewa ta ji tsoron Allah, waɗanda suka yi waɗannan maganganu fa za su tada hankali, za fa a jawo faɗa da zai kawo yaƙi a ƙasar nan, mu yi a yi hankali a ɗau mataki, amma aka yi burus da maganar. Yau ga abin da ke faruwa, kowa yana gani a videos da ake yaɗawa irin abubuwan da suke faruwa. Kuma irin wannan shi ke kawo tashin hankalin da za a kasa control ɗinsa, domin ko shekaran jiya ko jiya ina ji a Kano wasu har sun fara fitowa suna cewa to su ma Yarbawa da Inyamurai su bar Kano, in ba haka ba za su ɗau mataki a kansu. To wannan wani irin abu ne? Wannan ba shi yake nuna ma'anar ko da akwai gwamnati a ƙasa kamar yana nuna kamar ba gwamnatin ba? Domin amfanin gwamnati shine kiyaye rayukan mutane, kiyaye dukiyar mutane, kiyaye mutuncin mutane, kiyaye addinin mutane. Idan har akwai gwamnati a ƙasa ba ta iya kula da waɗannan abubuwa kulliyatul khams kamar yadda malamai suka faɗa, to wannan yana nuna kamar babu ita ne a ƙasar gaba ɗaya. Saboda haka mu ji tsoron Allah. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan abun kuma bai ɗauki wani mataki da ya dace ba, wallahi wallahi Allah ba zai bar shi ba. A ƙarƙashin wannan ga nasihuna zuwa ɓangarori guda uku zuwa guda huɗu a taƙaice. Nasiha ta farko dangane da ɓangaren gwamnati da hukumomi, ku ji tsoron Allah, ku ɗauki mataki akan duk wanda yake da hannu wajen tayarwa da al'umma hankali kafin wannan abin ya kai wani matakin da za a gagara control nasa a wannan ƙasar. Domin wallahi tallahi babu wani ɗan adam da yake jin tsoron wani. Yau inda a ce gwamnati za ta ce ta cire hannunta, ta bar kowa ya kara kansa da irin ƙarfin da yake da shi, wallahi ku kun san ba ku isa ku tunkari inda muke ba. Wallahi kun san ba ku isa ku tunkari inda muke ba wallahi. Da a ce gwamnati za ta fito ta ce daga yau ba hannunta, kowa ya kare kansa daga abin da ake masa na cutarwa, wallahi ku kun san ko yatsa ba ku isa ku nuna mana ba wallahi. To amma abin da ya sa ba ma iya yin komai kuma muke gaya mutane kowa ya ji tsoron Allah ya kwantar da hankali, saboda ku gwamnati da hukuma kun ce ku ne kuka ɗauki nauyin kula da rayukan mutane da komai. Don haka a dokar ƙasar ko wuƙa ba a yadda ka mallaka da sunan zaka kare kanka ba, gwamnati ta yadda cewa za ta kare ka. Wannan shine dokar ƙasar abin da ta nuna. To me yasa waɗannan abubuwan suke faruwa? Ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Duk abin da kuke ciki wallahi Allah yana sane. Fir'auna jama'a, Fir'auna Mazaje yake kashewa, yake barwa mata, yake barin mata, amma Allah bai bar shi ba. Allah bai bar shi ba. Saboda me? Saboda ta'addancinsa Allah maɗaukakin sarki ya declaring ɗinsa a matsayin mutumin banza. Amma a ce yau babu yaro, babu ƙarami, akwai gawawwakin da na gani yadda ka san gasasshen tsire na ƙananan yara jama'a. Ba yaro, ba ƙarami, ba babba, ba mace, ba namiji, ba tsoho, ba matashi, kowa kashewa ake yi. Abu na biyu, ɓangare na biyu shine shugabanni na arewacin Najeriya. Wani lokaci idan ka zargi shugaban ƙasa ko kuma ɓangaren shugaban ƙasa a wannan abun, wallahi sai ka ga kamar baka yi masa adalci ba. Domin idan ka dawo kawai waici kuma, domin shugaban ƙasa fa ba shi zai ragayo jigida, ya ɗauko igwa, ya shigo Sambisa, ya shiga dajin Katsina, ya shiga na Kaduna da Zamfara, ya ce zai kare al'umma daga irin kashe-kashen da ake musu, ya shiga ɓangaren yankin Yarabawa da Inyamurai ya hana su kashe al'ummar Fulani ba. Ba fa shi zai mana wannan aikin ba. Babban aikin shugaban ƙasa shine ya naɗa waɗanda suke da ruwa da tsaki wanda ya yarda da su cewa su za su yi masa wannan aikin. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ya naɗa ko bai naɗa ba? Ya naɗa. Shekaran jiya ne googling ina bincikar mukamai nawa muhimmai shugaban ƙasa ya ba wa arewacin Najeriya. Wallahi sanda na binciko mukamai manya-manya guda 86. Shugaban sojoji musulmi ne ɗan arewa na ƙasa. Shugaban sojojin sama musulmi ne ɗan arewa. Mai ba da shawara akan harkar tsaro musulmi ne ɗan arewa. Mai ba da shawara akan harkar yaɗa labarai musulmi ne ɗan arewa. Ministan jin kai musulma ce 'yar arewa. Ministar yaɗa labarai, komai, manya-manyan mukamai jigajigai, shugaban kwastam, shugaban abin nan jiragen sama, shugaban ainihin wato abin nan sojojin sama, dukansu musulmai ne. Ko kwanan nan an yi canji, amma 'yan arewa aka sake bawa. Haka ne ko ba haka ba? Ministoci nawa? Ministan ilimi namu ne. Ministan communication musulmi malami namu ne. Don haka shugaban ƙasa ya yi iya abin da zai iya. Ya yi iya abin da zai iya. Waɗannan jigajigan su ya kamata su tsaya su yi ruwa, su yi tsaki, su yi uwa, su yi makarbiya, su tabbatar da cewa arewa mun zauna lafiya. Abin tambaya shine, menene aikinku? Ku ji tsoron Allah. Saboda haka muna jan hankalin duk wanda yake da mukami a ƙasar nan. Yanzu ku duba ku gani furucin da gwamnan nan yayi, wanda dalilin furucin nan ya jawo wannan tashin hankalin. Dalilin waɗannan furucin ya dawo wannan tashin hankalin. Amma duk gwamnonin arewacin Najeriya ba wanda ya iya mayar masa da martani sai mutum biyu. Allah ya saka wa Bala Ƙaura, gwamnan Bauchi. Fitowa ya ƙarara ce duk da cewa wannan gwamnan jam'iyyar mu ɗaya, amma ya sani cewa jam'iyya ta bata kai mutane na daraja ba. Mutane na sun fi jam'iyyata. Don haka ya yi hankali da irin maganganun da yake faɗa. Jam'iyyar su ɗaya, ka duba ma adawar ta siyasa ma ya ajiye ta a gefe saboda mutanensa. Inda a ce yana da adawar siyasa sai ya ɗaure gindin maganganun saboda ɗan jam'iyyar su ne. Amma wallahi ƙarara jawabi yayi da turanci, ka je ka sauƙi ka saurara. Yace jam'iyyar mu ɗaya, amma ni jam'iyya ta bata dame ni ba in dai ana kashe mun al'umma. Ba mu da gwamna irin Bala Ƙaura na Bauchi da zai fito ya irin wannan furucin. Gwamna na biyu sai Nasiru El Rufa'i. Nasiru El Rufa'i ya fito ƙarara ya bayyana wannan abin da ake, wallahi wallahi ko a dakatar da shi ko kuma za su ɗau mataki. Shi ma Allah ya masa albarka, Allah ya saka mishi da alkhairi. Yau inda a ce irin Rabi'u Kwankwaso suna da wani mukami a ƙasar nan, billahi allazi la ilaha illa huwa, a yadda muka san shi har jihar sai ya taka ya je da kafar shi, domin wannan shi ne ɗabi'ar shi. In aka taɓa mutanen arewa baya sassauci, takawa yake da kafar shi ya je ya samu wanda ya wannan maganar, ya gaya masa duk abin da ya kamata ya gaya masa, kuma ya umarce shi cewa ko ya janye wannan magana ko kuma duk abin da zai same shi wallahi zai same shi. To ba mu da kishi Masu kishi daga cikin manyanmu wanda za su fito, idan wannan ya ruguntsumo magana, wannan ma ya ruguntsumo, in ya so a hau kan tebur ɗin shawarwari a sasanta. Duk ba magana ce ta fatar baki ba. Sai mu idan mun zo mun faɗa muku, mun ce ku ji tsoron Allah, duk makaman yaƙin ku ya ƙare a kanmu. Wannan wani irin abu ne jama'a? Muna gani ana cutar da al'ummar mu, ba wanda zai iya fitowa ya magana. To wallahi shugabannin arewa da musulmi yanzu muna da, akwai wanda nake magana da shi ya ce muna da ƙungiyar lauyoyi musulmi. Dan me yasa ba za su haɗa kai su maka wannan munafikin a kotu ba? Ko ba su da yancin yin haka? Su maka shi a kotu su ce ba su yadda ba, ya yi maganganun da ya jawo ta da hankalin musulmi, ya jawo maganganun da suka sa aka kashe mana bayan Allah, don haka sun maka shi a kotu sai an kwata mana 'yancinmu. Ko ba mu da su ne a Najeriya? Duk abin ba rubutu ne a takarda, rubutun ƙarya ba? A je a yi rubutun ƙaryar mana a kwato wa mutanenmu 'yancinsu. Ina lauyoyinmu musulmi wanda kuna da ƙungiya ta musulunci, kuna ganin wannan ya zo ya yi furucin abin da bai dace ba, ba za ku maka shi a kotu ba? Saboda haka manyanmu na arewa, wallahi wallahi kun ji kunya, daga tsige har babbar kasuwa. Kun ji kunya wallahi. Don haka wannan hutubar matakenta shine manyan arewa kun ji kunya. Wallahi ku daina zargin shugaban ƙasa. Allah ina gaya muku, ya yi daidai gwargwadon ƙoƙarinsa, ko ba shi zai fito da ƙafarsa ya taka ya je ya ɗauka mana mataki ba. Manyan musu ya kamata su yi mana waɗannan abubuwan. Ina suke? Magana wannan ba wanda yake iya fitowa ya magana. Akwai waɗanda a waɗancan gwamnatocin babu irin kwarmato da ba su yi ba, ba irin kuka da ihu da ba su yi ba akan ana cutar da mutanen mu, amma yau shiru kake ji. Akwai yaren da ba a iya zaunawa a teburi a tattauna shi a fahimci juna, sai ka yi hargagi sannan sai a dawo a zauna kuma. Bahaushe ya ce wai kaza ba ta san alhandu ba sai ta ji wuƙa a maƙogaro. Wani yaren wallahi wallahi ba na zama a teburin shawarwari ba ne, sai kun yi harga irin yadda suke fitowa su yi hargagi su nuna za su gama da ku, kuma sai kun yi tukunna, sannan sai a ce to fa a zo a zauna fa, waɗannan su ma fa sun taso, sannan ne za a zo a zauna a sasanta. Me yasa ba za ku yi mana haka ba? Sai mu almajirai mu za mu dinga yi? Saboda haka mu kabilanci ba addinin mu ba ne. Annabi Muhammadu ya hana mu kabilanci, don haka ba za mu yi ba. Mu ba ma kabilanci, ba ma faɗan kabilanci. Duk mutumin da ya je aka kashe shi a faɗan kabilanci ya yi mutuwar jaki a jeji. Amma wannan ko ba lazimi ba ne da za mu bari ana kashe mutanenmu da sunan kabilanci. Ƙarya ne wallahi, ba isa ba. Saboda haka wannan shine nasiha ta a ɓangaren gwamnati da shugabannin arewa. Sai kuma mu kanmu mu ji tsoron Allah, domin wasu masifa da take samun mu yana da alaka da irin ayyukan sabo da muke yi, da ayyukan banza da muke yi. Ka duba, ka hau kafafen yaɗa bayanai, ka ga shegantakar da 'yan matanmu da samarinmu suke yi. Mu ne pre-wedding pictures, iskanci ƙarara, fetsaranci, lalata, zina. Ka duba irin shegantakar da mutanenmu suke yi a kafafen yaɗa bayanai na zamani. Saboda haka idan muna irin wannan, wallahi Allah ba zai saurare mu ba. Shiga cikin garin nan ka zagaya, ka je ka ga gidajen da ake fetsaranci da iskanci da mata, wallahi hadda matan aure, hadda matan aure. Yasa a wannan gabar kuma muke jinjinawa shi kuma mai girma gwamna Inuwa Yahaya. A cikin satin nan na samu labari daga sos mai ƙarfi cewa akwai wasu gidaje, la'anannun gidaje a garin nan wanda gwamna ya sa aka kulle su. Daga cikinsu akwai wani gida, idan ka gangaro daga Mil 3, opposite Oji Estate, akwai wani guri da magariba za ka ga motoci da mashina da 'yan mata. Ni da na gani na ɗauka ko wani hall ne ana biki ko abu. Wallahi aka ce man a tsaye ake zina da mace a filin Allah a wannan gidan. To cikin Vegas sunansa ko Vegas. Cikin satin nan gwamna ya ce wallahi ko a rufe shi ko kuma zai turo gireda ta rushe gurin gaba ɗaya.
To kaga shi ma anan yayi abin arziki, dole mu jinjina mishi. Akwai wani gida a nan Railway wanda har matan aure ake kaiwa, shi ma ya ce ko a kulle gidan a watsa mutanen ciki ko kuma zai rushe shi. Amma rusa shi ko? An rusa ko dai za a rusa? To yanzu kenan wai jama'a mu yanzu tsoron Allah mu bai zai hana mu aikata sabo ba, har sai gwamnati ta shigo tana cewa za ta rusa gidajen shegantaka. Kuma wallahi da yawa daga cikin wasu gidajen zaka je ka samu na musulmai ne, Abubakar ne, Ahmad da Ahmadu. Allah wadaran naka ya lalace, wai jakin dawa ya ga na gida. Saboda haka muna jinjina masa shi ma a wannan gabar, irin wannan ayyuka na taimakon jama'a da taimakon addini, muna addu'a Allah ya ƙara masa agaji akan haka. Duk abin da zai wanda zai favoring musulunci, ya favoring al'umma, ya nuna wa al'umma ya damu da halin da suke ciki, muna wa gwamna Inuwa Yahaya addu'a Allah ya saka mishi da alkhairi akan haka. Amma bai dace a ce jama'a mu da muke da addini da Qur'ani wai a ce wai sai gwamnati ta ɗau mataki akan mu sannan za mu dinga bin Allah ba. Saboda haka kowa ya ji tsoron Allah ya gyara abin da yake yi wanda ba daidai ba. Allah ya shiryar da mu. Ɗan uwa ku yi haƙuri na ɗan ƙara lokaci. Muna masu rufe nasihar mu da cewa dukkaninmu mu ji tsoron Allah, manyan mu da ƙananan mu, masu muƙamin cikin mu da wanda ba su da shi. Kowa ya yi ƙoƙari ya gyara alaƙarsa da Ubangiji da kuma alaƙarsa da mutane. Wannan shine babban tushe na zaman lafiya duniya da lahira. Muna addu'a Allah ya zaunar da mu lafiya a wannan ƙasa. Ya Allah, waɗannan mutane da suka zo suka yi waɗannan furtai wanda suka jawo mana kashe-kashen mutane a wannan ƙasa, ya Allah, idan masu shiriwa ne Allah ka dawo da su kan hanya, in ba masu shiriwa ba ne Allah ka ƙwace mulkin da suke gadara da shi. Allah ka karya kujerun mulkin su gaba ɗayansu, ka ƙwace mukaman da suka mallaka. Ya Allah, duk wanda yake da mummunan kulli akan mutanenmu, baya so a zauna lafiya, so yake a tada hankalin jama'a a kashe bayin Allah, Allah karka bashi nasara akan duk abin da yake da manufa a kansa. Allah ka karfafi shugaban ƙasa da gwamnoninmu da shugabanninmu na arewa akan yin abin da zai taimake mu, zai taimaki al'ummarsu. Ku duba jama'a, Donald Trump maganganu yayi waɗanda suka tayar da hankalin jama'a, har aka shiga majalisar America aka har kashe-kashe sanda aka yi, an kashe akalla ya kai mutum 5 a cikin majalisa. Tun ranar da wannan abin ya faru aka zauna cikin gaggawa aka impeachment nashi, aka ce an cire shi a mulki. America tana da majalisa guda biyu, akwai majalisar dattawa, akwai kuma da majalisar dokoki. Ɗaya daga cikin majalisun ba su ɓata lokaci ba suka impeachment nasa. Ɗayar kuma duk da ya sauka a mulki sun ci gaba da zama, wanda masu hasahe sun ce nan gaba za su yanke mara hukuncin ba zai sake tsayawa takara a America ba. Amma kalli adadin mutanen da aka kashe, ba su wuce mutum 7 ba. Amma a dalilin wannan ana hasahen cewa ba zai sake yin takara ba har abadan abidina. Tun da ya furucin da zai hallaka, zai jawo jama'a su tunzura, dole ne a ɗauki mataki a kansa. Ku ba makamai kuke da shi irin waɗancan ba, ba za ku iya ɗaukar mataki akan wanda ya fito ya maganganun da za su tunzura hankalin mutane ba? Sai mu idan mun zo mun yi nasiha mun ce jama'a su tsoron Allah, duk kayan yaƙin ku ku baza su akan mu. To mun miƙa wa Allah kukanmu akan ku wallahi. Allah ne kaɗai mai mana kariya akan ku wallahi. Amma gaskiya ba za mu daina faɗar ta ba. Sai dai in ba a yi ba daidai ba wallahi sai mun faɗa, kuma in aka yi daidai ma za mu ce an yi daidai. Wannan ita ce tafiyar mu, Allah ya samu dace. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma inna nas'aluka alkhayra kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa na'udhu bika min sharri kullihi ajilihi wa ajili ma alimna minhu wa ma lam na'lam, wa nas'aluka al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha ya rabbal alamin ya dhal jalali wal ikram ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa lisanan dhakira wa amalan mutaqabbalan mabruran ya dhal jalali wal ikram. Allahumma inna nas'aluka al-amna wal istiqrara fi wilaya fi watanina Nigeria wa wilayatina Gombe wa sa'ir wilayati al-muslimin wa awtan al-muslimin ya hayyu ya qayyum يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث يا من له ملكوت كل شيء وهو على كل شيء قدير. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار والطمأنينة في وطننا نيجيريا وولايتنا غومبي وسائر ولايات المسلمين وأوطان المسلمين في الدنيا وفي العالم يا رب العالمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. يا الله muna roƙonka ka samu zauna lafiya.
Allah ka kaɗe mana tsautsayi da asara da masifa da tashin hankali. Ya Allah, duk fitina da take da alaka da imani, Allah kar ka jarrabe mu da ita ya Allah. Allah ka bar mu da imanin mu ya Allah, ka bar mu da takawar mu ya Allah, ka bar mu da aqidar mu ingantatta ya Allah, ka ƙara saita mu akan aqidun mu ingantattu ya Allah. Duk waɗannan inhirafat da waɗannan matsaloli da suke faruwa na addini, Allah ka kaɗe zuciyar mu daga kansu. Allah ka tsaida mu akan addinin ka. Allah ka samu gama da wannan duniya lafiya. Allah ka zauna da mu lafiya a ƙasar mu, ka zauna da lafiya a garuruwan mu, ka zauna da mu lafiya a jihar mu da sauran al'amuran rayuwar mu ya Allah. Ya hayyu ya qayyum rahmatuka nastaghith. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Qumu ila salatikum wa sawwu sufufakum yarhamuni wa yarhamukumullah.